Huɗubar mu tana magana akan amanar shugabanci. Ɗan kwanaki kaɗan suka rage watakila wasu su sha rantsuwa da Alƙur'ani da abin da suka yi imani da shi, da irin yawace-yawacen da suka yi ta yi a tsakanin al'umma don neman a ba su goyon baya su ɗauki wannan amana. Wala Allah 'yan kwanaki kaɗan ne za su sha rantsuwa, wasu su rantse da abin da suka yi imani da shi, wasu rantse da Alƙur'ani da shi suka yi imani saboda sauke wannan amana. Wannan huɗuba ta ƙunshi addu'a mai tsawon gaske akan Najeriya, kuma nema ma Najeriya aminci, da nema ma Najeriya tattalin arziki, da neman a gusar mata da duk wata fitina, da addu'ar waɗanda za su sha rantsuwa ɗin Allah ya saka musu tausayi a cikin al'umma, domin zukata suna hannun Allah, kuma muna roƙon Allah in akwai wani mugu da yake da niyyar mugunta, muna roƙon Allah ya canza zuciyarsa ta koma zuwa ga alheri, domin al'ummar ita ce a gaban mutane, kuma al'ummar ita ce a gaban Allah. Allah yana tausayin wannan al'ummar, yana kishin ta matuƙa. Saboda haka huɗubar kuma tana tuna ma waɗanda za su sha rantsuwa da wannan amana, wato amanar da take kansu ta al'umma. Domin abin da akwai abin tsoro, da mutumin da ka sani da baka san shi ba, an ce kana wakiltarsa, yana kuma da haƙƙi a hannunka, yana da haƙƙi a kanka. Babu shakka idan an je lahira hisabin ka zai yi yawa, don ko al'ummar cikin masallacin nan aka ce su kaɗai suke bin ka a lahira za su karɓi haƙƙinsu, akwai aiki. Ballantana kana mulkan miliyoyin mutane. Dole ne lallai a tunatar da su kuma a gaya musu, domin ɗaya daga cikin abin da suka yi ta yawo da ƙauyuka da cikin birane da gidajen rediyo suka yi ta faɗa shine za su tsare amana, za su tsare jini, za su tsare dukiyar mutane, za su tsare amana. Don haka dole a gaya musu kafin su shiga rantsuwar, kowa ya san abin da zai rantse, akan abin da ya rantse kuma ya sani Allah yana bibiyarsa kuma zai bi shi. Sannan Allah ya faɗi wata magana a cikin Alƙur'ani ya ce, kun kushe ayyukan wasu mutane, kun ce ba su iya ba. Sannan sai Allah ya kawo ku ya ce, to na sanya ku khalifofi, zan ga yadda za ku yi ku. Don haka yanzu kuna da ƙalubale a gaban Allah. Allah ya ce, na baka khalifanci ka zamanto gadon wani ka mamaye, da ka kukkushe abubuwan da ya aikata. To yanzu kuma Allah ya ce, na baka kuma zan ga yadda za ka yi. Linanzura kaifa ta'malun, zan ga yadda za ku yi ku kuma yanzu da aka zaɓo ku. Allah ya faɗa cikin Suratul Araf ya ce, zan zira muku idanu in ga yadda za ku yi, tunda kun ce waɗancan ba su iya ba, ku kuka iya. To zan ga yadda za ku yi kuma na ba ku. Wannan amana ce mai girma kuma abin tsoro ne. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗayantu da buwaya da ɗaukaka, wanda ya ɗayantu da girman mulki da cikar kamala, wadda kuma ya ɗaukaka akan dukkan wata kamantuwa da tsara a gare shi. Duk wanda ya nemi wata ɗaukaka ba daga wurin Allah ba, to babu shakka zai kai ga ƙasƙantuwa matuƙa. Allah ya fifita waɗanda suke masu yi masa ɗa'a da jin daɗin fuskantarsa da suke yi. Komai na mulki yana hannunka ya Allah, kuma kai ne mamallakin sammai da ƙasai. Kai ne mai mabuɗin kowane al'amari, abin da ya rufe kai ne mai buɗe shi. Ba wani wanda ya isa ya juyar da al'amarinka ya Allah, kuma babu mai bibiya akan hukuncin da kai, domin kai ne mai halitta kuma kai ne mai aikata abin da ka ga dama. Muna shaidawa lalle babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai guda ɗaya, wanda mulki ya tabbata gare ka kuma iko ya tabbata gare ka, godiya ta tabbata gare ka, kuma kai mai iko ne a bisa komai. Kai ne na farko kuma kai ne na ƙarshe kuma kai ne mabayyani, kai ne ɓoyayye, kuma kai ne maɗaukaki wanda ya fi komai ɗaukaka. Babu tunanin da ya isa ya risko iyakacinka ya Allah, kuma babu wanda ya isa ya taƙaice yadda kake. Kai kaɗai ka san kanka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wahami ko ƙawalwalniya ba ta sa a iya riskar yadda kake na haƙiƙa. Muna shaidawa lalle lalle Annabi Muhammadu mashoyinmu ne kuma shugabanmu ne, kuma bawanka ne kuma manzanka ne kuma zaɓaɓɓenka ne daga cikin halittarka kuma masoyinka, wanda ka karfafe shi, ka ƙarfafa shi da mu'ujizoji iri daban-daban waɗanda suke bayyanannu da ayoyi waɗanda suke a fili, kuma ka adonta annabi da ɗabi'a mafi girma. Salati gare shi da kuma alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi tsarin da ya bi, suka yi riko da sunnarsa kuma suka shirya da shiryarsa.
da duk waɗanda suka yi biyayya da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Mu muna tare da su, ya mai rahama, ka ji tausayin mu ya Allah. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, domin tsoron Allah shine tsira a wannan duniya kuma shine tsira a lahira. Ubangiji ya ce wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita cikin al'amura, sannan zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa musulunci ya yi umarni da ɗabi'ar amana, kuma ya bayyana muhimmanci da amana da take da shi da falalar amana ga wanda ya riko da ita. Sannan ya bayyana gurbin da take samarwa a cikin rayuwar ɗan adam a wannan duniya na alhairai idan an tsare ta, sannan da irin alhairan da take jawowa a lahira idan an bi ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana girman amana a lokacin da ya bijiro da amanarsa akan sammai da kuma ƙasai da duwatsu, sannan suka kasa karɓa, suka kasa ɗauka, suka ji tsoro daga girman wannan amana. Allah ya ce ɗan adam ya ɗauka domin ya kasance mai zaluntar kansa ne kuma mai jahiltar ƙarshen al'amarinsa. Allah tsarki ya tabbata gare shi ya sake faɗi a wata ayar yana cewa lallai Allah ya yi umarni da kuma yarda amanoni zuwa ga masu ita. Idan kuma za ku yi hukunci, to ku yi hukunci a tsakanin mutane bisa adalci. Allah yana Allah madalla da wannan aiki idan kun yi, Allah yana muku wa'azi da shi, domin Allah ya kasance mai ji kuma mai gani. Allah ya tsoratar subhanahu wa ta'ala ga yin ha'inci a cikin amana. Amanar kuwa ta tsakanin mutane ne, ko ta shugabanci, ko ta sayar da sayarwa, ko ta auratayya, ko ma wace iri ce. Allah Ubangiji ya tsoratar da waɗanda suke yin ha'inci a cikin amanar da suka ɗauka. Ubangiji yana cewa, ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah kuma ku ha'inci manzon Allah, ku ha'inci amanar ku alhali kuna da sani. Amana dai ita ce tsayuwa da dukkan wani wajibi wanda Allah ya ɗora ma ɗan adam, da kuma ba da wasu haƙoƙi da suke rataye da ɗan adam, tare da kyautata dukkan ayyuka da ɗan adam ɗin zai yi, da kuma kiyaye ajiya da aka bashi da sauran wasu abubuwa. Amana dai ta tattare dukkan ɓangarorin rayuwa gaba ɗaya. Ta shafi rayuwar ɗan adam shi kaɗai dangane da karan kansa da addininsa da matarsa da wato ayyukan da yake a ofis ko a gona ko a kasuwa ko a wani guri. Sannan kuma ya shafi al'ummar da yake rayuwa a tsakaninta, akwai amana a kansu, sannan akwai amanar ƙasarsa a kansa ta ya tsare ta ya mutunta ta. Babu bambanci a wannan hali da aka yi magana tsakanin mai hukunci da wanda ake hukuntawa, ko tsakanin mai sana'a da ɗan kasuwa, ko tsakanin ma'aikacin gwamnati da manomi, ko tsakanin mawadaci da matalauci, ko tsakanin mace da miji. Wannan dai ɗaukaka ce ta tsare amana wadda Allah ya ɗora ma dukkan ɓangarorin mutane gaba ɗaya, kuma ita ce ƙololuwar sha'anin kuɗinsu da darajarsu a gurin Allah. Kuma tsare amana ita ce sirrin tsirarsu a gobe ƙiyama. Sannan tsare amana da aitar da ita da kai ta inda ya kamata ita ce mabuɗi ga kowane ci gaba a rayuwar duniya. Sannan shine ita ce kuma sababi ga dukkan samun tsare rayuwa ko arziki a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sanya amana a matsayin alama ce ta imani, duk wanda yake tsare ta yana da imani. Ya zo a cikin hadisin Aba Huraira kamar yadda manzon Allah yake faɗi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa musulmi dai shine wadda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Mumini kuwa shine wadda mutane suka aminta da amanarsu akan jininsu da kuma dukiyarsu. Hadisin Anas dan Maliki yana faɗi cewa manzon Allah bai taɓa mana wata huɗuba, huɗubar da ta tayar mana da hankali kamar yadda ya ce, har yadda annabi yake cewa babu imani ga mutumin da bai da amana, babu imani ga mutumin da yake bai da amana, sannan kuma babu addini ga mutumin da ba shi da alkawari. Umar ibn al-Khattab yake cewa, Allah ya dada shi, yana cewa wato sallar mutum ba ta burge ni, sannan azuminsa baya burge ni, in ya ga dama ya azumi, in ya ga dama ya sallah, in ya ga dama ya bari. In dai ba shi da amana to babu addini tattare da shi. Haka nan Imamu Sadiq yake cewa, Allah ya dada shi, yana cewa bana kallon tsawon ruku'in mutum dan ya sunkuya ya ki ɗagawa ya daɗe a cikin ruku'i, kuma tsawon sujadarsa ba ta bani mamaki da duk wasu abubuwa da yake yi.
Domin wannan watakila ya riga ya zama jikinsa, ya zama al'ada, wanda in ya bari ma ba daɗi zai ji ba. Abin da ya kamata a duba shine zuwa ga gaskiyar zancensa idan ya magana, mai gaskiya ne shi, sannan a wajen ayyuka kuma mai sauƙi amana ne shi. Wannan shine abin da ya fi ba da mamaki. Manufa dai a cikin wannan magana ba yana nufin cewa ya karantar da sha'anin sallah ba ne akan ita ba komai ba, ko ya karantar da sha'anin ruku'i ko sujjada ko jin tsoron Allah. A'a, manufa dai shine ya nuna maka girman amana a cikin al'amarin ɗan adam. Ma'ana idan babu ita, waɗancan salloli da aka tsawaita ruku'i da azumi da ake duk ba za su yi amfani ba. Domin ba ita ne, ba sallah ce kaɗai alaƙa ko waɗancan abubuwa su ne alaƙar ɗayanta ko imanin ɗan adam ba. Akwai wasu rukunai guda biyu waɗanda suka zamanto su ne ɗan adam, kuma da su ne ake auna ayyukan ɗan adam, shine yin gaskiya da amana. Waɗannan guda biyun su ne asalin abin da yake fitar da sakamako na addini. Idan mutum ya zamanto sallah kaɗai yake yi da tsawon ruku'i da yin azumi, amma in an bashi amana zai cinye ta, waɗannan salloli ba su da matsaya gobe kiyama, domin amana ba za ta bar waɗannan salloli ɗin su tsaya ba. Amana wata aba ce daga cikin wato amana wata ɗabi'a ce mai kyau, bal ma ba haka ba, ɗabi'a ce wacce take mafi girma, wanda take da muhimmanci, wadda kuma take barin gurbi a cikin rayuwar ɗaiɗaiku da al'umma da ma yankin yankin ƙasa. A yau babu shakka in mun dubi kawunanmu za mu ga cewa ha'inci ya mana yawa, kuma sauƙi cikin aikin saƙo mun sauƙaƙa ma kanmu, musamman ma abin da ya shafi ofisoshi da amanoni da ake bayarwa na gwamnati a hannun al'umma, suna ganin su kamar ba komai ba. Ha'inci a wajen ɗan kasuwa da kuma wajen wanda yake aiki a ƙarƙashin wani ko a kamfani ko a wasu abubuwa sun bayyana. Dabarbaru da ake ta hanyoyin da za a yi a samar da an ci amana dukkansu sun bayyana. Zalunci ya bayyana a tsakanin al'umma, fasadi ya bayyanu, ƙetare iyaka da cin zali da bagayu a cikin ɗabi'u duk sun faru. Tsare-tsarenmu duka yawanci za ka gansu na cin amana ne, musamman ma abin da ya shafi kayan gwamnati. Babu shakka rayuwa ta ɓaci kuma alaƙa ta ɓaci tsakanin ɗan adam da ɗan adam a lokacin da ɗan adam ya zamanto bai da tunani sai ya za a yi zalunci wani ko ya ci amanarsa. Don haka sakamakon da zai fito daga cikin irin wannan halayya da muka ambata munana shine za su kai ƙasa ga faɗuwa, kuma za su kai ƙasa da rashin ci gaba, kuma komai zai zamanto ya taɓarɓare kuma ya watse a lokacin da shugabanci ya lalace, yana cin hanci a cikin ofis ko kuma yana cin amanar al'ummar da ta zaɓe shi. Babu shakka duk idan an kai irin wannan hali, shugabanci ya taɓarɓarce, ya zama cin amana yake da ba da kwangilar ƙarya da sauran al'amura, tare da dukkan wasu amanoni da aka zubar da su na haƙƙin talakawa ko lafiyarsu ko iliminsu ko kuma kula da jininsu ko rayukansu ko dukiyarsu, duk ba a tsare ba. Babu shakka ƙasa za ta zamanto ta taɓarɓare. Lalle waɗanda suka sha rantsuwa ko za su sha rantsuwa su sani cewa akwai girman amana a kansu wadda kuma Allah zai tambaya na ɗaiɗaikun wannan al'umma. Sawa'un sun san mutanen da suke shugabancin ko ba su san su ba, sun san adadinsu ko ba su san adadinsu ba, iya adadinsu dai shine iya adadin haƙoƙi da za a tambaye su. Don haka musulunci ya kwaɗaitar musu, ya tsawatar musu akan cewa su sauke amana akan dukkan wani aiki, akan dukkan wani haƙƙi, hatta a cikin ibadar da za su yi da mu'amalar da za su yi da al'umma, ko saye da sayarwa, ko kwangila, ko sha'anin ma'aikata, ko kuma wani abu, ko jibintar da matsayi da naɗe-naɗe na ministoci, ko naɗe-naɗe na kwamishinoni, ko naɗe-naɗe da duk za a yi, dukkansu akwai cikin amana. Don haka baya halatta ga wani shugaba ya naɗa wani mutumin da bai dace ba, wannan shi ma cin amana ce. Dole mu'amalarka da iyalanka da tarbiyyar 'ya'yanka da sauran dukkan wasu al'amura sun zamanto amana. Babu makawa mutum ya ɗabi'antu, musamman shugaba ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta amana. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta mutanen da suke da amana da imani. Allah yana cewa su ne waɗanda da amanoninsu da alƙawarinsu suke kiyayewa. Imam al-Qurtubi yana faɗa a cikin tafsirin wannan aya, yana cewa ita amana ta game dukkan aikin da ya shafi na gwamnati da kuma dukkan al'amuran da suka shafi ɗan adam a bisa fiska ta inganci. Babu shakka amana ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya sanar da amana, ya bayyanar da amana, kuma ya yi amana, kuma ma abokan gabansa sun shaida masa cewa shi mai amana ne. Ya yi kuma umarni da a isar da amana, kuma ya yi umarni da a tsare amana.
Ya yi hani akan ha'inci da cin amanar mutane, kuma ya yi hani da wanda zai ci amana ya zo ya rinka jayayya. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku mayar da amana zuwa ga waɗanda suka amince muku. Ya ku masu jiran rantsuwa a wannan lokaci, babu shakka tabbas kun nemi amanar mutane kuma mutanen sun amince muku sun baku. Manzon Allah ya ce to a gaya muku kada ku ha'inci waɗanda suka baku amana, ku ha'ince su. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku akan wannan. Ta amanar da kuka nema bai kamata ku zauko wato ku zamanto kun cuci waɗanda suka aminta suka baku amana ba. Don haka kada ku ha'ince su, ku riƙe amana kuma ku tabbatar da cewa in kun kasa wannan amanar Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku, sai dai inda akwai uzuri. Manzon tsira zaɓaɓɓe sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa tsare amana da bayar da ita sababi ne daga cikin sababan da suke sabbaba ma ɗan adam shigewa cikin gidan aljanna. Hadisin Ubadatu bin Samit yana cewa lalle manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku amince mun da abubuwa guda shida daga karan kawunan ku, ni kuma zan amince muku da shigewa gidan aljanna. Manzon Allah ya ce ku yi gaskiya idan za ku yi magana, sannan ku cika da alkawarin da kuka ɗauka. Wadda mun san cewa waɗanda duk suka sha za su sha rantsuwa ɗin nan sun zazzagaya cikin gidajen mutane da ƙauyuka, sun faffaɗi maganganu na alƙawura iri daban-daban. Ku cika alƙawari domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku. Sannan ya ce ku ba da amana idan an amince muku. Babu shakka talakawa sun aminta kuma sun ba ku amana, ya rage muku ku cika wannan amana. Ya ce ku tsare kuma ku kiyaye, ku rufe idanuwanku daga dukkan haram, ku kafe annayenku daga zaluntar talakawa. Waɗanda duk suka cika waɗannan, ni kuma na aminta zan ba su aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, a yau mun wayi gari muna bincike akan ina za a samu mai kuɗin da yake da amana, wato attajiri amintacce wanda yake da amana, sadiq wanda aka ce yana tare da annabawa. Za ka ga yana da wuya. Ina za mu samu binciko ma'aikacin da yake amintacce mai amana, mai tsare amana? Ina za a samu likitan da yake tsare amana? Ina za a samu mai saye da sayarwa wanda yake mu'amala da mutane ta hanyar amana? Ina za mu samu ma'aikaci wanda yake mai amana? Ina za mu samu malami wanda yake mai amana? Ina za mu samu waɗanda suke da al'amura da ya shafi mutane na magunguna ko na wasu al'amura, ko injiniyoyi waɗanda suke da amana, da dai sauran irin waɗannan? Ba ka samu sai ka yi tafiya mai nisa ka samu ɗaya daga ciki. Wato mun zamanto dukkanmu gaba ɗaya kamar ba mu da amana. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ba mu da amana, ta yaya zai aminta da mu? Amana ta waye gari ta zamanto kawai sai ɗaiɗaiku, sai an yi nisan tafiya ake iya samu, saboda rafkananmu daga barin lahira da kuma son duniyarmu da muke da ita ta sa mun tozartar da amana. Sannan mun nisanta daga addini da irin ilmantarwar da addini ya mana. Sannan ba ma ma iya riskar hatsarin cinye ko cin amana ko tozarta wannan amana ɗin a cikin rayuwarmu. Don haka dole mu fuskanci ƙalubale da wahalhalu iri daban-daban. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu yana cewa wato mutane za su juyar da haƙiƙanin al'amura. Wato kenan amana ba za ta samu ba, ha'inci zai samu, gaskiya ba za ta samu ba, ƙarya za ta rinka samuwa, al'umma za ta canza daga halin da yake na haƙiƙa. Yake cewa da sannu zai zo wa mutane wasu shekaru na yaudara. Waɗannan shekaru idan suka zo, maƙaryaci shi ake gaskatawa, mai annamimanci, mai yawo da ƙarya, ko ya shiga rediyo ya ƙarya, amma shi ake gaskatawa. A lokacin kuma ana ƙaryata wanda yake zuwa da gaskiya. Sannan mutumin da yake maha'inci shi ake bawa amana, ba a bawa mai gaskiya amana, sai a ce ba za a yi harka da shi ba. Don haka a wannan lokaci idan shekarun sun zo, za a ha'inci wato ma'abota amana. Sannan kuma manzon Allah ya ce wani mutum mara kima, mara daraja, mara mutunci, tacaccen mutumin banza an san shi, shine zai rinka magana akan sha'anin al'umma gaba ɗaya. Dukkan mutanen kirki an watsar da su. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce waɗannan su ne shekarun yaudara, wadda kuma za su samu wannan al'umma ko kuma ma ta samu wannan al'umma ɗin. Lalle manzon Allah ya ambata yana cewa dukkan ayyuka da za a bawa mutum amana ce. Kuma annabi ya yi nasiha ga mutumin da ya san yana da rauni, In an neme shi an bashi amana, kar ya karɓa. Duk wani wanda ya sani in an zaɓe ka minista, ka san zaka ci amanar mutane, kar ka karɓa. Ko kwamishina aka baka, in dai ka san baka da amana, kana da rauni, manzon Allah ya baka shawara ya ce kar ka karɓa, ka gaya musu ba za ka iya ba. Haka ya faru da Abu Zarri, Allah ya yarda da shi, wanda ya nemi manzon Allah ya saka shi cikin wani aiki a lokacin da annabi ke raba mukamai. Abu Zarri ya tambayi manzon Allah ya ce, baka sa ni ba ya Rasulullah? Manzon Allah sai ya dafa kafadar Abu Zarri ya ce masa, kana da rauni. Ita kuma wannan jibintan ofis ko karɓan irin waɗannan mukamai amana ce. Sannan a ranar tashin alkiyama kaskanci ne da wulakanci da nadama, sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta kuma ya bayar da ita akan haƙƙinta. Babu shakka amana ɗabi'a ce wacce ta game dukkan al'amuran rayuwa. Al'umma ita kanta, yankin ƙasa da ƙasa ko yankin garuruwa ko lokal lokal ko jiha jiha, dukkansu amana ce a hannun waɗanda suke shugabanni masu mulki da waɗanda suke jagorori da masu mulki a cikinta. Duk wanda ya ha'inci wannan, wato zai gamu da abin da ya gamu da shi. Bai kamata ka ha'inci wannan amana ɗin ba, duk yadda ka kai, duk yadda kuma aka baka kuɗi, kar ka ha'inci wannan al'umma. Kada ka ga dukiyar gwamnati a hannunka ka rinka sarrafa ta yadda ka ga dama. Talakawa amana ce a hannunka, dukiyarsu kuma amana ce a hannunka, lafiyarsu amana ce a hannunka, hankulansu ma amana ce a hannunka. Kuma ka rantse da Alƙur'ani za ka tsare wannan amana. Lalle a gabanka akwai hatsarurruka iri daban-daban wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka. Addini amana ce a hannun malamai su tsare shi. Adalci amana ne a hannun waɗanda suke alƙalai su yi shi idan an kawo shari'a. Hakki amana ce a hannun lauyoyi su zamanto sun ƙwato haƙƙoƙi domin isar da haƙƙoƙi ga masu su. Gaskiya amana ce a hannun shaida, idan ka zo ba da shaida, ka ba da shaida ta gaskiya, amana ce. Marar lafiya amana ce a hannun likita ya kiyaye shi ga dukkan abin da ya kamata ya masa. Masu gyara a cikin ƙasa dukkansu amana ce a hannun waɗanda suke yi ma ƙasar hidima. Ɗalibi amana ne a hannun malaminsa ya koya masa gaskiya, ɗa kuma amana ce a hannun babansa, wato ya ɗora shi akan daidai. Kalmomi na maganganun gaskiya amana ce a hannun 'yan jaridu su rinka faɗin gaskiya. Hannun ƙasa gaba ɗayanta kuma amana ce a wuyan dukkan al'umma gaba ɗaya. Ƙur'ani yake cewa ku ba da amanar waɗanda suka amince muku kuma ku ji tsoron Allah Ubangijinku cikin tsare wannan amana. Ya ku bayin Allah, mu bincika mu gani yadda yanzu muka rasa amana. Ya kamata mu dawo mu zamanto masu amana, mu tsarkake kawunanmu da amana, kuma mu bayar da amana kamar yadda Allah ko addininmu ya umurce mu da ita, sannan mu rayar da zukatanmu da amana. Tsare-tsaren ayyukanmu da rayuwarmu dukkansu mu ɗora su akan amana, su zamanto masu amana. Sannan mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan wannan, sannan mu yi ma junanmu nasiha, sashinmu da sashi akan amana. Mu ji tsoron ha'intar amana, lalle babu shakka ha'intar ta ha'intar Allah ne, kuma ha'intar manzon Allah ne, kuma ha'intar muminai ne. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari yana cewa duk wanda ya ha'inci amana, da sannu za a yi masa azaba a cikin wuta da sababin amanar da ya ci. Kuma sannan za ta kasance kaskanci da nadama a ranar tashin alkiyama. Manzon Allah yana cewa duk wani mayaudari da ya yaudari mutane, ya yi yawon neman zaɓe, ya faɗi maganganu, sannan ya zo ya yi abin da ba abin da ya faɗa ba, ya ci amanar mutane, mayaudari. To Allah zai ɗora masa wata tuta a ranar tashin alkiyama, za a san shi da ita a filin tashin alkiyama, kuma a ce wannan shine mayaudarin ku da ya yaudare ku a duniya. Allah kaɗai muke roƙo ya shiryar da mu zuwa ga mafi kyawun ɗabi'a. Babu wanda zai shiryar da mu zuwa ga kyawawan ɗabi'u sai shi Allah. Kuma Allah muke roƙo ya juyar da munanan ɗabi'u daga gare mu, domin babu wani wanda zai iya juyar da munanan ɗabi'u daga gare mu sai shi Allah. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi tsira da aminci a bisa annabinka da alayensa kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim alaihi salam tare da alayensa. Allah ka yi albarka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim, domin kai mai ji ne, wato kuma domin kai abin yabo ne kuma mai abin godiya. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai. Ya mai tilastawa, ya mai ƙarfi, ya mabuwayi, ya ubangijin talikai. Allah ka yi riko da hannayenmu zuwa ga alheri da kuma gyara.
Allah ka yi riko da kwakwalenmu ya Allah zuwa ga alheri da kyautatuwa da cin rabo da cin nasara a cikin garuruwanmu ya arhamar rahimin. Ya Allah, ka haɗa kalmar musulmai akan gaskiya ya ubangijin talikai. Allah ka mai da su safu guda ɗaya su zamanto ɗinkakkiyar al'umma ya ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare garuruwanmu daga dukkan wani abu mummuna da makirci. Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu, ka kiyaye ƙasarmu daga dukkan wani sharri da bala'i. Allah, muna roƙonka ya Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye ƙasarmu ya Allah daga sharrin masharranta. Allah, muna roƙonka ka tsare mu, ka tsare ƙasarmu daga sharrin dare da na rana. Allah, ka tsare ƙasarmu ka ba ta kariya ya ubangijin talikai daga makircin masu fajirai. Ya Allah, muna miƙa wannan ƙasa gare ka ya Allah da mutanenta da matasanta ya Allah da ƙanananta da mazajenta da matanta da wadatarta, ka kiyaye ta ya Allah, ka tsare ta da tsaronka ya Allah. Ya wanda in an bashi ajiya baya tozartar da ajiyar da aka bashi. Ya Ubangiji, ka sanya ƙasar mu ta zamanto amintacciya ba tabbaciya da sauran dukkan ƙasashen duniya. Ya Allah, ka shiryar da mu zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi ya ubangijin talikai. Ya Allah, kamar yadda kake wanke garuruwa da ruwan sama, Ubangiji ka wanke zukatanmu daga hasada da mugunta da ƙeta, ka wanke wannan ƙasa daga dukkan fitina ya Allah. Masu neman ta da fitina Allah Ubangiji ka mayar da fitinar kansu idan ba za su shirya ba. Allah ka hutar da bayinka daga bala'in 'yan ta'adda waɗanda suke kama mutane da sauransu. Allah ka nisantar da wannan ƙasa daga dukkan wata fitina, abin da ya bayyana da kuma abin da ya ɓuya. Allah ka kiyaye sojojinmu da masu tsaronmu da dukkan sauran ma'aikata, ka tabbatar da harbinsu da kamawarsu akan daidai akan maƙiya ya Allah. Allah muna miƙa su su ma zuwa gare ka ya Allah, sojojin tudu da na kwari da na sama. Ubangiji ya Allah, kai ne mai tsaro, ka tsare mu gaba ɗaya. Mun miƙa al'amari zuwa gare ka, ajiyar kanmu da kanmu, domin baka tozartar da ajiya ya Allah. Allah ka gaggauta mana farin ciki zuwa gare mu, ka gaggauta da hutu zuwa gare mu ya Allah daga halin da muke ciki. Ya Allah, waɗanda suka tozartar da ƙasar nan, suka rusa ta, suka kaskantar da ita, suka kwashe mata dukiya, Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka sa shiriya su dawo da ita. Allah muna roƙonka wanda duk yake nufin garinmu ko ƙasarmu da abin mummuna, Ubangiji ka shagaltar da shi kansa da kansa, ya zamanto bai gane kansa ba, ballantana ya makircin. Allah ka mai da makircinsa kuma a cikin al'amarin kansa, ka kare mu daga sharrinsa da abin da ka ga dama ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye garinmu da garuruwan musulmai daga sharrin masu sharri, daga kaidin fajirai ya Allah, daga sharrin dare da na rana. Allah ka kiyaye ƙasarmu daga dukkan abokan gaba ta kowane lokaci da kuma kowane lokaci ya Allah. Ya Allah, masu neman wannan ƙasa da sharri ka juyar da su a bisa digadigansu ya Allah, kada ka ba su taimako a cikin wannan ƙasa ɗin ya Allah. Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, gurin amintuwa ya Allah, da sauran dukkan garuruwa. Allah ka kiyaye Najeriya da mutanenta daga dukkan fitinar da ta bayyana da ta ɓoyu da sauran garuruwan musulmai. Allah ka kiyaye Najeriya ya Allah da mutanenta daga dukkan mummunan abu. Allah ka kiyaye mu ya Allah daga kaidin masu makirci a cikin Najeriya. Ya Allah, duk masu shirya mummunan al'amari ka tarwatsa su ya Allah. Allah ka kiyaye musulmai, ka kiyaye su cikin Najeriya, ka kiyaye jininsu, ka kiyaye dukiyoyinsu, ka ba su aminci a kawunansu, ka jibintar da shugabanni masu adalci a kansu ya Allah. Ya Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasa, cikin Najeriya, ka dawwamar da ni'imar zaman lafiya a cikinta ya Allah, da aminci da sauran garuruwan musulmai. Allah ka kiyaye mu daga sharrin mahassada da maƙiya da dukkan masu tada fitina. Ubangiji Allah ka nesanta mu da su. Ya Allah, masu makirci kamar yadda makirci kansu, da wasan masu wasa da mabarnata masu son ɓata ƙasa. Allah ka kuɓutar da mu ya Allah daga sharrin su, daga dukkan wata fitina. Allah muna roƙonka ya Allah ka sanya aminci a garinmu da ƙasarmu, ka dawwamar da zaman lafiya a jihohinmu ya Allah. Allah ka tsare mu daga sharrin dukkan masharranta da ƙiyayyar masu ƙiyayya. Allah ka halakar da azzalumai masu kashi mutane babu gayar babu dalili. Ka fitar da mu daga tsakaninsu ya Allah, muna kubutattu lafiyayyu ya Allah. Allah ka ji tausayin waɗanda suka yi shahada daga cikinmu, ka tsare jininmu ya Allah, ka tsare garuruwanmu ya Allah, kai mana muwafaka da abin da kai kake so na alheri ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah, ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ka amintar da ita, ka ba ta aminci daranta da rananta, samanta da ƙasanta, ƙasarta da girmanta ya Allah. Ubangiji ka tsare jinin mutanenta ya Allah. Ya wanda in an bashi ajiya baya tozartar da ita. Ya Allah ka mayar da wannan ƙasa akan halinta da aka sani na nagarta ya Allah. Ka mayar da ita zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah, kai mana rahama Da samarwarka da afuwarka da karamcinka, ya mafi tausayin masu tausayi. Ya Allah amin, ya Allah amin, ya Allah amin. Ya Allah, ka saukar da aminci cikin zukatan 'yan Najeriya. Allah, ka ba su aminci a ƙasashen da hanyoyinsu, ya Allah, da gidajensu, ya Allah. Allah, ka ji tausayin jinin waɗanda suka zuba aka yi hawaye don su. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka yi mana albarka. Ya mai girma, ya mai daraja, ya rayayye, ya wadda baya mantuwa, ya wanda ba abin da yake bata a gare shi, ya wanda komai baya koyuwa a gare shi. Allah Ubangiji, kai mana muwafaka. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya girma, waɗanda idan an roƙe ka da su kana amsawa, kuma ya Allah kana bayaswa. A daidai wannan sa'a, a kuma wannan rana, a daidai wannan lokaci muke roƙo, ya Allah, ka ɗauke fitina daga Najeriya. Allah, ka saukar da aminci a Najeriya. Allah, ka saukar da aminci a Najeriya. Allah, ka fi mu sanin halin da muke ciki. Ya Allah, da karamcinka da baiwarka da falalarka, ya Allah, kai mana rahama, ya Allah. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka taimaki gaskiya a cikin Najeriya kamar yadda ka taimaki Annabi Musa akan Fir'aun. Ya Allah, muna roƙonka, mun miƙa masu kashe mutane gare ka, ya Allah, kai maganin su domin ba sa iya guje maka, ya Allah. Saukar da bala'inka akan su idan ba za su shirya ba, bala'in da ba wanda ya isa ya juyar da shi daga mutane mai wato masu laifi. Allah, ka nuna mana ikonka cikin su, ya Allah. Allah, raurawar da su, ka girgizar da su, ka karkadar da su, ya Allah, ka zubar da su, ka sassare su, ka girbar da su, ya Allah. Allahumma ya Allah, kai ne mai kiyayewa da adadin su. Allah, ka halakar da su halakarsu idan ba za su shirya ba. Kada ka bar wani ɗaya daga cikin su, ya Allah. Ya Allah, kiyaye amincin mu, ya Allah, kiyaye ɗayantakar mu, ya Allah, tabbatar da zaman lafiyar mu, ya Allah, yaye mana bakin ciki, ya Allah, kashe gaushin wutar fitina, ya Allah, ka kaushe tartsatsin wutar fitina da zanga-zanga da tada hankali da sauran abubuwan da ba su da kyau. Allah, ka kawar mana, ya Allah, da dukkan wani saɓani. Allah, kai ne badaɗinmu, Allah, da kai muke jin daɗi, Allah, kai ne mai ba mu jin daɗi. Allah, mun dogara zuwa gare ka. Allah, ka kiyaye mu, ya Allah, daga dukkan wata fitina. Ya mai girma, ya mai rahama, ya wanda ya fi kowa jin tausayi, ya ma abocin ɗaukaka da girma. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.